To me yasa ba za ka aure ta ba? Saboda tunanin 'ya'ya za su buƙaci ina kakanninmu ta ɓangaren uwa. Babu. Duk mutum da ka gan shi wai mai kaka huɗu ne, ko? Har kakanninmu suka yi karin magana, ni jikar kakanni huɗu. Ma'ana ta ɓangaren uba kakanni biyu ne. Ba duk mutum haka yake. To idan misali aka ce ba ta hanyar aure aka haife ta ba, sai ka ji kana ƙyanƙyami, to nan gaba in suka ce muna son mu je mu ga. A taƙaice kun fahimci me nake nufi. To da haka aure zan karanto su far ku ji su. In ya so ku zaɓi biyu mu yi magana a kai. Matsala ta farko, mummunan niyya. Dama ba don Allah aka nemi auren ba. Matsala ce. Matsala ta biyu, mugun zaɓi. Ba ka yi zaɓen da ya kamata ba. Matsala ta uku, ƙarancin dattako daga gidajen ma'aurata. Har ka ji wata uwa tana cewa in baka sake ta ba nono na da ka sha Allah ya isa. Akwai wannan kintinkiran jahilai mata suna wani abu. Su shiga haƙƙin da yake ba nasu ba. Matsala ce wannan. Matsala ta huɗu, bambancin ƙabila. To ai ka je ka auro mana ƙabila, to kai ba ƙabila ba ne kai misali. In dai da imani da mutunci wake magana wata ƙabila kuma. Matsala ce wannan tana faruwa ƙwarai tsakaninmu. Sannan kuma matsala ta nawa kenan? Ta biyar, gulmawiya. Gulmawiya. Irin tsofaffin nan masu shiga gida-gida, ke tun da ya aure ki atamfa nawa ya miki? To gulmawiya kenan. Wannan matsala ce ita ma a duniyar aure. Sannan matsala ta ainihin shida, tasirin boko. Ce ba za ki aure ba sai kin kawo certificate, sai kin yi digiri ɗin. Yarinya ta girma ta balaga, amma ka ta yi digiri tukun, wa ya gaya maka aure na hana ma karatun tukun misali. Wannan tasirin bokon yakan hau matsala. Ko ka iske ta dinga kallon bokon nan shine kawai misali. Matsala ta gaba ta nawa? Miyagun al'adu. Suna miyagun alƙawari suna kawo cikas wajen aure. Na ta magana kan ainihin lefe kwanaki da sauransu. Lefe in za ku gyara shi mun faɗa a je a yi shi misali. In an yi to kar a tafi da shi gida. Ka bar shi in ta zo ka bata. Amma abin ya zama kamar riya. A ce ku zo, ku zo, ku zo ku gani kai wannan yarinya yar arziki ce. Kaga abin da ya kawo mata? To kaga abin da suke cewa nan ƙanwata sai an mata fa? In ba haka ba, ba yar arziki ba ce to ita kenan misali. To kaga wannan mugun al'ada ce misali. Problem ne a cikin aure. Kusan da wannan. Mun ta magana kai da yawa kai. Na shida. Na shida ne? Na takwas, rashin haihuwa. Kun gamsu da wannan? Rashin haihuwa kan kai matsala kaga ana magana a rabu. Babu wanda zai inkarin haihuwa. Ai haihuwa madarar aure ce, amma wa ke bayarwa? To takan haifar da matsala haihuwa. Matsala ko daga matar ce ko daga mijin ne, wane ne? Shi dai Allah ya ce ya habu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. A cikin sura mai lamba 42, suratul Shura. Yana ba da 'ya'ya mata ga wanda yake so, ɗaya kenan, maza ga wanda yake so, biyu kenan. Ya gauraya ma wanda ya so mata da maza. Wannan su suka fi yawa kuma. Wanda ya ga dama ya ɗoɗaɗe shi ɗif babu. Shi ne bakarari kenan. Wai gagara misali. Wani ya bashi 'ya'ya mata suka ce kamar Annabi Lut, ba shi da ɗa namiji. Wani kuma ya bashi maza zalla kamar Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, ba shi da mata. Wani kuma ya bashi maza da mata kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma shi fi yawa. Wani kuma ya hana shi. Hanawa har abada, wani kuma hanawa na wani lokaci. In ta bar gidan da ta aure sai ga mota haihu. An shayi. To da haka rashin haihuwa ina gani bai kamata ya zama dalilin rigima ba, amma yakan haifar da rigima da yawa. Har ta kai a ƙasashen da aka ce sun ci gaba, quote and unquote sun ci gaba. Mutum zai je hospital suna da sperm bank, bankin maniyyi. Wallahi ma, bankin maniyyi. Kamar ya bankin maniyyi, sai ya tafi da matarsa ya ce to shi ba su haihuwa, amma ga maniyyin mazaje ƙatti an tara maniyyinsu a cikin kwalabe. Sai a saya a je a gyara, sai a je a mata fertilization ta haihu. Wallahi zina ne.
Allah kuwa. An gane ko? Yawwa. Fertilization kenan.
Malam, suna kiran shi AI, artificial insemination.
Eh, artificial insemination, exactly. Ne lecture akan wannan a AKTH, sunan da ya dan kwanta min, gashi ga tunanin. Artificial insemination. Semen, mani, sai su to zina ne. Bayanin fuqaha musul, saboda ruwan maniyi ne ya shiga mahaifa ba tare da daurin aure ba. To a mai da hankali fa, zamani ne da ake ganin an ci gaba, amma ci gaba ne wani lokaci kila na mai haƙa rijiya. Allah ya kyauta. Ina son koro muku su da yawa ne. Sai me? Na tara, jahilci. Babban matsala a aure ne. Akwai ƙauyen da na je, ba zan faɗi wani ƙauye ba ne, cikin ƙauyukanmu ne, suka ce, "Malam, tun da ka zo, don Allah ka yi faɗakarwa, akwai wani yaro a wurin ku ya je yake karatun addini a Kano. To ya zo nan gida ya yi aure, yarinyar da suka yi aure, suka yi kwanciyar aure, sai ce mata, 'Zo mu je mu yi wankan janaba.' Sai ta fashe da kuka, ta ce, 'To ni yar iska ce in yi wankan janaba? Ni karuwa ce?' Wallahi da ka jin sai da ta yi yaji, ta gaya ma uwarta, "Mama, kin ji ya ce mu wankan." Ta ce, "Ƙyale ɗan banza, ni da babanki muna wankan janaban ne?" Zulumatun ba'daha fawqa ba'din. Uwar za ta yi gyara ba kenan. Astaghfirullah alazim. To nake cewa, to kaga wannan jahilci ya kai ga tayi yaji ba gaira ba dalili. Wankan janaba ya zama jidali. Wai karuwa ce ke wankan janaba banda ita. Astaghfirullah alazim. Na tara, na 10, miyagun ƙawaye. Wallahi bincikenmu ya tabbatar miyagun ƙawaye na kawo mu aure cikas. Yanzu ke, kya je duka duka shekarunki 18, 20, kin je kin yi aure, ba ki ƙare NCE ɗinki ba, ba ki da takardun, yanzu in ya faɗi in ya mutu, to wa zai kula da gidan? Wato sai ka ce mutuwar maza kawai ke mutuwa. Allah ya ce kullu rijal ne za'iqatul maut ko kullu nafsin ya ce? Khalas. To ana samun wannan miyagun ƙawayen. Wataƙil ƙawayen da ke ziga ki suna hasada kin samu miji ne. So kuma sun yi kwantai, za su yi miki sagegeduwa, sakiyar da ba ruwa, ki tashi can kace kare ba tsuntsu ba tarko. Allah ya kyauta. Sannan kuma daga cikin matsalolin aure, 'yan uwa, akwai zaluncin wasu mazajen. Sai ya sakarwa mata ragaman gidan. Ya yi tafiya, ƙaddara ya je kudu neman abinci, ya yi wata ya bar musu duka duka naira 3,000. Mu muke jin koke-koken da mata ke mana suna kawo ƙarƙar. Malam, wallahi ya tafi, abin da ya bar mini wato mudun shinkafa ɗaya ne. Irin waɗannan ya kamata a kafa hukuma a kama su, a hukunta su. Akwai su kotu. Wannan ba ƙaramin baƙin zalunci ba ne. Amma ƙila ya je yana cin kaji a waje. To maza masu wannan hali, ku ji tsoron Allah. Za ku gamu da mahaliccinku in haka ne halinku. To wannan ma mun ƙirga shi a matsayin matsala a aure. Na nawa kenan? Na 12, matsalar kishi. Jama'a, menene kishi? A fahimtar ku a Hausa, akwai namijin da baya kishi? Akwai matar da bata kishi? Kuma kishi a karan kansa min haithu huwa illa ne kishi? Yau ai kishi dole ne ma. Duk wanda baya kishin ma, yanzu kai kana da hali na mota, sai ka ce da matarka, "Dala je ki hau acaɓan nan, ya kai ki asibiti, je ki dawo." Wani iri ka zama bunsurun jahannama kenan. A'udhu billah. Matarka ka ce wani ƙato ya ɗauke ta babur, ya taka burki tana dukan shi, kai shikenan abin ya maka daɗi? Ko ka ce, "To gashi nan ki je ki hau a daidaita sahu," yau ina ma ka daidaita sahu a wurin?
La, in dai kana da hali na ka ɗauke ta a mota ka kai ta ka dawo da ita, shine mutuntawa gare ta. In ba a da shi, it's a different issue anyway. To wannan, amma kishin da muka ce ke da matsala, kishin dan me zai ƙaro aure, a yi ta rigima, a yi ta fitina, ta haɗa hadarin gabas da yamma zai ƙara aure. Amma ita kuma ta wanke yatta ta kai wani gidan, ta hargitsa samaniya da hazo a wani gidan ta, ko ba sa yi ne? Ke kin ki jinin a auro a kawo, amma ke kin ɗauka kin kai wani gidan. To kaga akwai rashin azanci, akwai rashin kan gado. To kishi na wata lakca da daɗewa a wani gari mai suna matakan zama da kishiya guda 10. Na baku breakdown ne. Sannan kuma bokaye na 13. Muguwar matsala ce. Bokaye. Ko ba matsala ba ne? Duk wanda ta je gun boka, mai gida na zai ƙara kaza, a hana shi kaza, wallahi sai ki kafirce ki, sai ki tattara kayanki daga gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Boka kafiri ne, ba musulmi ba ne. Matsalar aure ta ainihin 14, rashin tara ta ma'aura. Wannan karatu ne mai zaman kanshi, na sha faɗa wurare da yawa, kuma da yawa kun san me nake tara ta ma'aura. To rashin waɗannan abubuwa guda tara, namiji ya fi mace abu uku, tafi shi abu uku, su haɗu kan abu uku, tara ta ma'aura, rashin su na kawo ma'aure tarnaki da dabaibai wani lokaci. 14. Na 15, matsalar waya. Bincike ya nuna cewa waya ƙwarai tana taka rawa wajen kawo ma'aure cikas. Wani yaro ya ce, malam, ni in ne aure zan ce da amaryata zan karɓi wayarta in canza duk contact ɗin gaba ɗaya. In ce saboda me? Ya ce domin ba zan jure in ga an kira ta in duba in ga wani namiji ba ne. Ya ce to ƙila an babanta ne fa, in wanta ne fa. Ya ce to ai shi za nake son a yi keke da keke a ware. Ga wanda yake ba matsala, ga matsala. Ina gudun matsala ne kawai. Me ra'ayinku? Kun gamsu da wannan?
Ni bai amince da ita ba.
Na'am? Madalla. To sai muka ce kila baka amince da ita ba kenan. In ko da amana ai shi kenan ai. To amma waya tana taimakawa wajen samun matsala sosai. Sai ka ga ya ce ya ɗauki wayanta ba da sani ba, ya je ya dinga duba a hankali hankali, sai ya bugo maka waya. Malam, na buɗe yarhamuka, na duba wayarta na kaza kaza. Me yasa ka duba wayar? Ko ita ta ce malam na ɗauki wayarsa, wallahi kar ka so ka ga abin da ke ciki. Haka suke cewa kar ka so ka ga. To dama ba zan so ba ai to misali. To waɗannan abubuwa 'yan uwa suna nan suna taimaka ma taɓarɓarewar aure. Don Allah a mai da hankali da waya. Waya alkhairinta ya fi sharinta ne a fahimta ta. Ya danganta ga utilization inda ka amfani da ita. Na goma sha nawa kenan? Na 16, matsalar aikin gwamnati. Me yasa ka ce matsala? Yi ta karatu, tana da kwali, tana aiki, tana buƙatar taimaka ma wato ɗan abin da mai gida ke ciyarwa. To amma matsala ita ce ta fita ta je ofis, kila an ce ki zo ofis ƙarfe 8 yau, ba ta mai 'ya'yanta wanka ba, mai gida kuma ya ce ki min breakfast ƙarfe 8:30. Ya za a yi kenan? An samu clash of interest. Ko dai ta je ofis albashinta, in ta kiya ba ta query, ko mai gida ce to kin tafi kenan abinci ba, kuma bai fahimce ta ba, ko kuma ga 'ya'yanta na buƙatar kula da su, ah wallahi ina cikin sauri, fuf ta fita. Wannan matsala ce. Ta dawo daga aiki ta gaji tikis likis, ba ta miji take ba. To kenan in ya zama za a aikin nan dole fa mazaje, mata, mace da miji su zauna su ga ya kamata a yi kawai, a san mafita. Na ba ku a dunkule ne, dama ba ina sharhi ba, na koro muku su ne. Na ce ku ɗauki uku ciki mu yi magana, amma ba zai yi ba, lokaci kuma ya riga ya tafi. Wa iyyakum, nawa kenan? 16 ko? Na 17, eh? Hangen hadarin nesa. Bahaushe yana karin magana, hangen hadarin nesa da ke sa a yi wanka da ba haya. Kuma ruwan bai zo ba. Me muke nufi da nan?
Ta dinga hango, to ai matar Alhaji wane tana da leshi, tana hawa mota, kalli gidansu ba yan nan. To ai tun da samu bai zama ɗaya ba hajiya, ba zai zama daɗi zama ɗaya ba. In kika haƙura da abin da Allah ya rubuta miki, ki haƙuri, nan gaba za ki samu ƙila sama da hajiya wance. To yawan hanzari ke sa a ce me za ta haifa, ba ta lokaci ba. An gane ko? Ba zai yiwu ba. Da haka ana samun wannan, ki ƙoƙari ki rating ɗin kanki kamar wance. Wai in baki da gashin kan wance, karki ce zaki askin, zaki kitson wance. Shi nake nufi da hangen hadar nesa a matsayin matsala. Matsala ta 18, rashin kunya. Kwarai kuwa. Duk mutumin da aka ce mace tsigigiya ce ba ta da kunya, to da matsala fa. Yanzu duk mutum da ka ce da shi ka ai wani mutum ne mai kunya, wannan yabo ne ko zagi ne? In ka ce ai ba shi da kunya, yabo ne ko zagi? To wani malami ya ce abu biyar na da kyau ga mutum biyar, amma ya fi kyau ga mutum biyar. Kunya tana da kyau kowa yi, amma ta fi kyau ga mace. Adalci yana da kyau kowa yi, amma ya fi kyau ga alƙali. Tuba tana da kyau kowa ya yi, amma ta fi kyau ga saurayi da saɓon ke gara masa, ga kuɗi, ga ƙwanji, ga ƙarfi, ya ce an fasa amma daina. Kyauta da sadaka tana da kyau, amma ta fi kyau daga ainihin talaka mai ƙuta yaumin da kire ce to gashi. Ah, to mai hali in bai sadaka ba yayi mai to dama akwai available. Sannan daga ƙarshe yafiya da afuwa tana da kyau, amma ta fi kyau ga wanda ke da ikon ɗaukan mataki. Shine biyar yana da kyau ga biyar, ya fi kyau ga biyar. Ciki na ɗauko shahid kunya. To rashin kunya mugun abu ne. Za ka iske mace mara kunya sai ka yi ainihin baƙi ta ringa za tana kallon Allah tana musu dariya. Baƙi fa abokaninka ne, ga sunan gandara gandara, ita kuma ga ta kyakkyawa, haji masifa goma da goma. Kai ka kawo da kai, ita kuma tana da kyalla musu ido. To lai masifa ce wannan. Akwai shi sa kar ka aure haddaka, shaddaka, maddaka wajen matan nan guda shida. Muna ba ku so a dunkule, la'alla muka zo majalisin tafsiri bana, tunda a gida za mu yi tafsiri, watakil za a ɗan taɓa wasu daga ciki gwargwadon hali. Sannan sai na nawa? Na 19, rashin haƙuri. Wayyo, suka ce duk abin da haƙuri bai ba da shi ba, rashin ba shi. Mai haƙuri yakan dafa mai ko bai ci ba ya sha. Ya ce sabartu wa man yasbir yajid ghibta sabrihi aladda wa ahla min janan nahli fil fami. Ya ce na yi haƙuri, wanda ya haƙuri zai tadda daɗin haƙurinsa ya fi dabino a baka. Allahumma ja'alna min as-sabirin. Ya kuma aura ku yi haƙuri, musamman yaro da ya aure sabon aure. Kaga rayuwar aure tsabar haƙuri ne. Duk kauɗi da bureɗe ka bashi wata 3, gishiri ya sauka daga kan kaza, sai tsabar haƙuri kawai. Kuma ba a sanin macito, to wallahi ai haƙuri. Allah ya samu dace. Aga Allah ya girmama sha'anin haƙuri fa Allah. To ana samun rashin haƙuri da gaggawa da gulmace da abin da ya kama da haka. Sannan kuma na 20, ai na ambata, na zan shiga mai? A'a, rashin haƙuri 19, na 20 rashin kunya, na faɗa ai. Shine rashin kunya. A'a, to ba ka bi. 18 rashin biyayya, 19 rashin haƙuri, 20 rashin kunya. Har na ci ƙarƙashi ne nake cewa abu biyar na da kyau. An gane? Kunya na da kyau kowa yi, amma ya fi kyau ga ya mace. Har suna wani karin magana, as bashful as school girl. Kun taɓa ji wannan karin magana? As bashful. Bashful, tsananin kunya kamar 'yar makaranta. A da ba? Allah ya kyauta. Ba a rasa na Allah ba su a ƙarewa. Na 21, rashin ganin alherin juna. Kaga Babban matsala ne ka kasa ganin alherin matarka. Ta kula ma da gida, ta tsaftace ma gida, ta kula da 'ya'yanka, abincinka, gadonka, haba ma. Ai ka ɗaɗɗaga mata ƙafa. Ta yi maka alkhairai sun fi 10, ta yi kure ɗaya ka dinga mata faɗa da zagi, ƙila ma gaban 'ya'yanta. Haka ke ma ki kasa ganin alkhairinsa, duk abin da za a ci a gida ya kawo. Sai kuskure da ya samu ba a kawo abinci ba sannan ki abin. To rashin ganin alkhairin juna shi ma matsala ce babba a rayuwar aure. Sai na 22, rashin yin adalci tsakanin 'ya'ya. Wannan shi ma matsala ce a rayuwar aure. Waɗannan su ne guda 22 har na ɗora da na ba ku ki uku mu baje koli a kai, ina da mai ƙarin sharhi, yani ya tsoro almanzil ko kuma almajalis. Saboda ka sai mu taƙaita kun dai ji su. Muna fata Allah ya zama da mu lafiya, ya ƙara ma ƙasashen mu albarka, ya ƙara ma unguwar mu albarka da daraja da unguwannin musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, ka kai mu Ramadan cikin lafiya da kwanciyar hankali, ka ba mu ikon azamtar Ramadan yadda Allah kake so. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa iyyak wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.